Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ikonsa, ya yi ƙaddarawarsa, ya ainihin tara mu a wannan kafa ta social media, wannan kafa ta Facebook, wanda muke taruwa kuma muke tattaunawa akan wasu al'amurori, musamman al'amurorin da muke ganin za su taimake mu kuma za su taimaki addininmu. Wato kwanan baya na yi bayani kuma na ce zan ci gaba da yin bayanan. To saboda akwai wasu abubuwa da ya zamanto cewa na sa su a gaba, wannan dalilin ya sa ban ci gaba da yin wa'innan abubuwan ba, nake ta jan ƙafa. To wannan shine bidiyo da nake so in yi na biyu dangane da maganganu da na fara akan cewa eh, da gaske ne akwai waɗanda suka ci amanan Dr. Idris cikin ɗaliban da suke karantarwa a wannan waje, da kuma su kansu shugabannin da suke jagorantar wannan waje, akwai waɗanda suka ci amanan Dr. Idris. Amma kafin in kai ga wannan maganar shine, abu na farko da nake so in yi magana a kai, ina so in yi tambaya. Idan aka ce ana husuma a wuri, duk lokacin da ya zamanto cewa aka ce ana husuma a guri, fitina ta yi yawa da sauransu, yana da kyau a zauna a duba a ga suwaye suke haddasa wannan fitinar a wannan wajen. Suwaye suke haddasa wannan fitinar a wannan wajen. In kuma adalci za a yi, idan aka gane wa inda ya zamanto cewa suke haddasa wannan fitinar, to ya kamata a ce an ɗauki mataki a kansu. Mataki shi ko yana nan kala-kala, ko dai ta fuskar a gyara ko kuma ta fuskar ma gabaki ɗaya a haƙura da yin abin da ya zamanto cewa ake yi. Ya zamanto cewa ba wai a kan Dr. Idris, Allah ya ji kansa ya yafe masa, aka fara samun saɓani bayan rasuwarsa ba. Misali yanzu mu ɗauki Malam Ahmad, Dr. Ahmad BUK ya rasu, bayan rasuwarsa an samu saɓani, an samu matsaloli dangane da waye zai hau kan kujerarsa. Kuma alhamdulillahi, cikin ikon Allah, ko da dai har yanzu akwai wannan saɓanin, amma bata ci gaba da bayyana ana ganin ta ba. Wani abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Malam Auwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya sa ya huta, shi ma ya rasu. Idan an samu wasu kurakurai da wasu saɓani bayan rasuwar Albani, an riga da an warware mafi akasarin masu yawansu, kaɗan ne in akwai ma wanda ba za a rasa ba. Ashe kenan mutum wani babban malami, babban wani jigo ya mutu, a ce an samu wasu matsaloli a bayan shi, ba wai abu ba ne wanda akan Dr. Idris ya zamanto cewa aka fara. Ba kan Dr. Idris ya zamanto cewa aka fara ba. Amma maganar da ake yi a nan gurin shine, maganar da ake yi kullum, maganganun da ake so a dinga kalla in an zo ana magana, ba wai zaƙin bakin shi wanda yake yin maganar zaka kalla ba. Amma point ɗin da yake cikin maganganun da yake faɗa, hujjojin shi da dalilan da ya zamanto cewa yake amfani da shi, to shi ne wanda ya kamata a ce kai kana kalla.
Misali, maganar kalma ta in mutum ya zo yana magana ka ce ana ma wani hassada, ko kuma wani yana ma wani hassada, ko ni in ce ana min hassada. Wannan kalma ce wadda mafi akasarin mutane suke amfani da ita don su cimma burinsu. Kalma ce wadda mafi akasarin mutane mara gaskiya yakan yi amfani da ita don ya yaƙi wanda yake so ya gaya mashi gaskiya, sai ya cuna mashi wannan kalmar cewa ai mahassadi ne ko kuma yana mashi hasada. Dalilin wannan hasada da ya zamanto cewa yake mishi, to in ya cuna masa wannan kalmar sai ya zamanto cewa ya karaya, ya ja baya. Mai gaskiya yakan iya dubawa ya ga cewa ai wannan abin da ya zamanto cewa ake faɗa a kaina ba haka ba ne, ya kalli iya abin da yake kallo, sannan daga ƙarshe sai ya gane ce sai ya zo ya tabbatar da cewa an mishi hasada. Hasada ne ake mishi kawai, sai ya ƙara gyarawa. Yanzu misali, ana maganar majalisin Dutsen Tanshi, majalisin Dutsen Tanshi. Majalisin Dutsen Tanshi, kowa ya san irin tsare-tsaren Dr. Idris da irin tsari da Dr. Idris yake da shi na rayuwa, na wajen karantarwa, na wajen duk wasu abubuwa da ya zamanto cewa zai ƙarfafa wannan majalisin nasa, ko ta fuskar karatu, ko ta fuskar kuɗi, ko ta fuskar wato ƙarfafa da'awarsa. Kowa ya riga da ya san wannan tsarin da Dr. Idris yake da shi. To shikenan, sai ya zamanto cewa yau Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa Dr. Idris ya faɗi ya mutu. Da Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran Dr. Idris, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya riga da ya faɗi ya mutu. To shikenan, tunda Dr. Idris ya riga da ya faɗi, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala biyana ya riga da ya karɓi ran shi, to dole ya zamanto cewa akwai wasu wanda za su ci gaba da karantarwa a wannan waje. Wayannan kuma da za su ci gaba da karantarwa a wannan wajen, zai iya zamanto cewa kamar inda yanzu duka mafi akasarinsu matasa ne suka taru suke karantarwa a wannan wajen. Na farko, wayannan matasan da suke karantarwa shekarunsu bai kai shekarun Dr. Idris ba. Sannan kuma adadin daɗewarsu wajen da'awa bai kai adadin Dr. Idris ba. Kuma ƙalubalen da Dr. Idris ya zamanto cewa yake fuskanta bai kai irin ƙalubalen da yanzu su ya zamanto cewa suke fuskanta ba. Saboda haka kaga suna da ƙarancin shekaru a kansa, gogewarsu ba iri ɗaya ba ne, iliminsu ba iri ɗaya ba ne. Sannan abu na biyu, yayin da ya zamanto cewa kowa zai zo ya karantar, tunda yanzu suka hau wannan matsayin da ana ganin malam yanzu kuma su ake kallo, to zai zamanto cewa kowa yana da kuma irin ɗaliban shi. Kowa zai zamanto cewa yana da irin ɗalibansa. Bayan kowa zai zamanto cewa yana da irin ɗalibansa da kuma irin yanayin wato fahimtar da kowa yake ma kowa wajen wato ainihin karantarwa. So haka ba lallai ba ne usulubin wannan ya zamanto irin usulubin wannan. Ba lallai ba ne irin inda za ka fahimci karatun wannan ya zamanto cewa ka fahimci karatu kamar na wannan. In mun fahimci wayannan abubuwan, to za mu samu sauƙi a cikin wasu abubuwa da sauransu. Amma mu koma asalin kan doron magana da nake so mu shimfiɗa a kan maganganun da nake yi shine, yanzu kamar yadda na faɗa cewa lokacin da Dr. Idris ya rasu, dole za a iya zamanto cewa ana samun akasi, ana samun matsaloli. Wallahi wallahi, a kwanakin da Dr. Idris ya rasu bai kai sati ba na fara yin wasu bidiyoyi. Ina faɗan cewa yanzu Dr. Idris ya rasu, ya kamata ya zamanto cewa ku haɗa kai, ku yi kaza, ku yi kaza, kar a yi kaza. Ba na mantawa har mun yi magana da Malam Ali, yake cewa ya ga irin bayanan da nake yi a social media, wanda kuma ya kamata a ce na zo wannan waje na yi irin wa'annan bayanan a wannan wajen da sauransu, wanda duka za a zo a taru. Ya ce ya kamata a ce na yi wa'annan abubuwan. Wasu daga ciki da yawa suka fito suka jijjiba ganganin da sauransu, wanda ba wani saving video nake ba da sauransu, balantana har ya zamanto cewa in tara, ya zamanto cewa na ajiye su a irin wannan da zan zo ina kafa references yanzu. Daga cikin maganganun da na yi a wannan lokaci, na faɗa cewa ba ma a nan ba, har a Dutsen Tanshin na je na yi bayani, nake cewa za a zo da yanzu daga baya ana ƙoƙarin bibiyan ku, ana ƙoƙarin gano kurakuranku. Wannan billahi ladhi la ilaha illa huwa ina faɗa ne akan ma mutanen da ya zamanto cewa suke waje. Na ce to saboda haka ya kamata ku zamanto jajirtattu, duk abin da za a zo ana yi, a zo ana yin shi a lokacin da ya zamanto cewa ya dace. Kuma duk abin da za a yi, za a karantar, a yi shi cikin itƙani wurin tabbatar da shi da yin shi cikin abin da ya dace. Haka na dinga ba da wa'annan shawarwarin. Na ce saboda ga dakta nan, duk inda aka zo za a kama shi da kurakurai, in aka zaga aka je aka dawo, aka zaga aka je aka dawo, sai an bar sa. Duk na yi wa'annan jawaban kafin wannan lokacin. Amma tun da yawanci mutane suna mantawa da wasu abubuwa, wani zai iya tunawa, wani kuma ba zai iya tunawa ba. To yanzu mu koma dubi da abubuwan da ya zamanto cewa yake faruwa akan Dutsen Tanshi. Me asalin musabbabin fitinar da yake faruwa a Dutsen Tanshi? Ina asalin musabbabin fitinar da ya taso akan Dr. Jamilu ne. Asalin fitinar da aka fara yi, da shi aka fara yin fitina a Dutsen Tanshi. Kuma shine fitinar farko da aka fara yi, shine fitinar shi Dr. Jamilu da kuma wa da kuma Malam Ali. Su biyu suka fara samun matsaloli. Su biyu suka fara samun matsaloli a tsakankaninsu. Kuma wannan maganganun da nake faɗa, a je a bincika a ji da shi Dr. Jamilu da shi Malam Ali, a je a bincike su a tambaye su, shin wannan maganganun da nake faɗa ƙarya ne ko kuma maganganun da nake faɗa gaskiya ne? Su biyun nan su aka fara samun matsala da su lokacin duk sauran mutanen ma da suka zamanto cewa ba a fara samun matsala da su ba sai da su su biyu. Ba irin abin da mutane ba su ringa faɗa ba, ana kiran mu ta ƙasa, ana kiran mu ta sama, ana turo mana audio, ana turo mana abubuwa, ku shiga cikin wannan lamarin da sauransu, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Kuma muna bincika ta wajen dattawan da ya zamanto cewa aka bar musu su ne shugabannin cikin wannan me yake da suna majalisin. Duka muna bi. Allah ya sani na yi iya ƙoƙarina don in zamanto cewa na kawo zaman lafiya ko kuma na ba da shawarwari da za a samu zaman lafiya, ba don komai ba saboda kada da'awar da shi dakta ya gina a wannan waje ya zamanto cewa ya rushe. Saboda kada da'awar da ya gina ya zamanto cewa ya rushe. Lokacin da aka zo ake wannan kici-kicin, a kira wa'annan shugabannin da suke shugabancin wannan wajen. Lokacin da aka zo ana wannan kici-kicin, ana ta kici-kici, wallahi ina kiran Malam Ali, ina tuntuɓansa me yake faruwa, me ina aka tsaya, ina aka kwana. Nakan kuma kira shi Dr. Jamilu in tambaye shi ina aka kwana, ina aka tsaya, ina aka kai. Farko ai magana ake yi akan cewa Dr. Jamilu ya zo yana karanta wasu hadisai kuma yana canja musu wasali, kuma bayan yana canja musu wasali, wasu kuma yakan zo ya zamanto cewa ya yi su da kurakurai. Lokacin da aka fara da shi Malam Ali ya fara gyara ma Dr. Jamilu, waye ya san yana gyara masa wannan abubuwan? Mu cire maganar hasada, mu cire maganar san zuciya, ko mu cire magana ta cewa wai wannan shine yayi ba daidai ba, wannan yayi ba daidai ba. Lokacin fa da Dr. Jamilu yake kurakuran nan, Na farko farko da babu wanda ya sani. Wallahi na rantse da wanda raina yake hannun shi, a cikin waya na ina da wanda aka dinga tutturo min. Kaga ni dai ƙaramin ɗalibi ne a cikin su, ban kama kafarsa a karatu ba, amma billahi azim ban taɓa fitar da wani abu wani ya turo ya ce kaza ba. Za ka ga cewa daga wasu ƙasashe ma irin ɗaliban 'yan jami'a za su turo su yanke gunin su turo a ce kaza da kaza. Tsakani da Allah fa, lokacin da aka fara gyara ma Dr. Jamilu karatuttukan na, a ƙarƙashin ƙasa ake gyara masa ba tare da wani ya sani ba. Ku tambaya da waɗanda suke ziga Dr. Jamilu da shi Dr. Jamilun, a tambaye shi garin yaya magana ta fito aka ce har ya bayyana cewa ana masa gyare-gyare a fili. Sannan lokacin da aka zo ake suke aka yi wannan abun maganan gyare-gyare, har ya zamanto cewa gabarsu ta zamanto cewa tana ta girma akan me? Akan cewa ana gyara ma Dr. Jamilu abubuwan da ya zamanto cewa yake yi. Wallahi wallahi duk mutanen Dutsen Tanshin nan ba wanda yake jin daɗin wasu abubuwa da ya zamanto cewa na karantarwa da Dr. Jamilu yake, babu wanda yake jin daɗi. Munafurci ne kawai yasa suka zo suka canja, suka fito da wani salo. Amma wallahi karankata kaf gurin ba wanda yake jin daɗin karantarwa da yake. Sun kawo ƙorafi, sun kawo koke-koke akan irin alfatsin da yake amfani da shi ma mutane. Wanda shi Dr. Idris in yana karantarwa irin wannan yanayin karatuttukan yake yi. Ya sama wannan lakabi, ya ce ulama'u tumbuna. Su waye ulama'u tumbuna? Mu gaya ma kanmu gaskiya ba mu cire son zuciya. Lokacin ni da na zo nake ƙoƙarin in gyara, in shiga tsakankanin Dr. Jamilu da Malam Ali, wallahi ba inda ban yi ba. Na kira da Malam Ali, na ce masa zan zo Bauchi, don girman Allah za mu zo mu zauna da ni da shi da Dr. Jamilu mu tattauna. Wallahi na rantse da Allah, Allah shine shaida na. Malam Ali ya ce shi ba shi da wani matsala in tattauna da shi Dr. Jamilu idan Dr. Jamilu ya yarda. Wannan fa ina muku bayani fa, tun rikicin nan ana yi tsakankanin Malam Ali da Dr. Jamilu. Kuma me rikicin? Ana yi rikici ne fa akan in an yi kuskure a gyara ta ƙarƙashin ƙasa kafin abin ya fito sama, ya fito fili, har abin ya zo ya fito fili. Ya ce in tattauna da Dr. Jamilu, idan Dr. Jamilu ya yarda da a zo a zauna, shi ya yarda a zo a zauna. Na kira Malam Jamilu, wallahi muka yi magana da shi maganganu sosai, na dinga maganganu maganganu akan inda za a yi a yi, amma billahi alladhi la ilaha illa huwa ya tubure min, ya nuna min cewa shi ya fusata, yanzu ba zai taɓa zama da Malam Ali ba. Ka fusata ba za ka taɓa zama da Malam Ali ba, me yasa? Babu wata magana gamsasshiya, yana ji na kuma zai ji wannan bidiyon da na faɗa. Billahi alladhi la ilaha illa huwa haka aka yi. Daga ƙarshe na koma wajen shugabannin wato majalisin nan, na kira Malam Yawo akan dan girman Allah ya san inda za a yi a kira Dr. Jamilu. Bayan an kira Dr. Jamilu, a kira Malam wa yake da suna, Malam Ali, a kira shugabannin nan. Ni ko ƙarfe nawa ne suka ce in zo, kai ko da daddare ne za a yi wannan zaman daga Jos zuwa Bauchi, ni zan iya zuwa zauna da ni, ba wani matsala. Na yadda a zo a zauna, babu wani matsala. Daga ƙarshe ya yi wannan abun shi Malam Yawun, aka kira su, aka tura musu da text ɗin nan cewa a zo za a yi wannan zaman da sauransu. Wallahi ana turawa da wannan text ɗin aka ce za a zo a yi wannan zaman. Dr. Jamilin ya gani kuma ya amsa zai zo ya zauna. Amma ran da aka zo zaman, ana zuwa zaman, ana zuwa zaman, kowa ya zo, duk shugabannin nan suna nan, ga suna a nan gurin duka, su fito kuma su ce wannan maganar da nake faɗa ƙarya ne, ba a yi ba. Kawai sai turo da text cewa ba zai samu daman zuwa ba. Da ya turo musu da text cewa ba zai samu daman zuwa ba, kuma ya nuna shi girman wancan ma da ya amsa ɗin, ganin girman Malam Sagirin yake yi yasa, ai Malam Ya'un yasa ya amsa.
Amma in ba haka ba, ba zai zo ba. Kuma a ƙarshen text ɗin shi sai ya rubuta cewa idan yana da gudunmawa, in ya samu dama kuma zai ci gaba da zuwa yana ba da gudunmawa a Dutsen Tanshi. In ya samu dama zai ci gaba da zuwa yana ba da gudunmawa a Dutsen Tanshi. Bi ma'ana yanzu ya zara kanshi a Dutsen Tanshi kenan. Na kira Malam Ali na tambaye su, ya kuka yi a maganan zaman jiyan nan? Ya tabbatar min da cewa an zo za a zauna, gashi nan Dr. Jamilu bai zo gurin wannan zama ba. Kuma ga shugabannin nan na kira su, su ma suka tabbatar min da cewa shi bai zo wannan zaman ba. Kuma ga text ɗin da ya turo. Na kira Dr. Jamilu, yana ji na yanzu wannan abin da nake yi, ko baya ji na yanzu, to zai ga bidiyon nan, kuma in ƙarya ne ya fito ya yi raddin cewa na masa ƙarya a cikin wannan maganar. Na kira sa, na ce mashi an ce za a yi zama, an kira ka kuma baka zo ba. Ya tabbatar min cewa an yi haka. Da ya yi niyan zai zo amma ya fusata, shi yasa. Sai na ce to ya za ka yi ka rubuta wannan abun? Har na mai nasiha akan ka daina duk wani hali da za ka shiga, ka daina saurin yin rubutu akan abu. Na ce yanzu a wannan wajen babu wani wanda ya kore ka fa a Dutsen Tanshi fa, babu wani wanda ya kore ka. Yanzu kai ne ka rubuta takarda, wannan abun naka yana nuna cewa kai yanzu ka bar Dutsen Tanshi kenan fa. Ya za ka yi da mutanen da suke sauraron karatunka? Kar ka bari a yi haka da kai, kar ka bari a yi haka. Bai kamata a ce an yi haka ba. Shi dai ya yanke shawara shi ba zai je ba. Na ce yanzu gashi nan yau ɗin nan ranar da kake karatu ne, yau ɗin nan yanzu da kake wannan wurin ranar karatunka ne. Yanzu idan mutane suka zo suka ga ba su ganka a wannan majalisin ba, kana ganin yanzu wata fitina ba za ta taso ba? Wallahi tallahi ya ce min haka, ai yana so su su san me yake faruwa. Haka ya gaya min, ya ce haka yake so su su zamanto cewa su san me yake faruwa. Tun daga nan gurin da ya gaya min wannan magana kawai sai na karaya. Domin menene amfanin kuna tare? In ka ga abin da zai taɓa ma ɗan uwanka mutuncin shi ko darajar shi, ka bashi shawara a kai. Na ce masa ni ya yi haƙuri, ba lallai lallai wai sai ni in na zo na zamanto ni ne sanadiyar da ni da shi da Malali mu zauna ba, amma ya koma ya je ya samu wa'annan shugabannin su je su zauna a wannan wajen. Ya koma su je su samu wa'annan shugabannin su je su yi zama a wannan wajen. Amma tun da ya riga da ya kulla, ya riga da ya tsara cewa shi tun da ya riga da ya ebo wasu ɗalibai a gurin zai je ya buɗe majalisinsa, ya riga da ya tsara. Daga nan lokacin bai yarda ya yadda ya koma wannan majalisin fa, ya gindaya dokokin shi, su ma kuma shugabannin majalisin suka gindaya dokokinsu. To sai ya je buɗe wani majalisi a can gurin. Tun daga nan lokacin da na fara tabbatar da cin amana ne, shi yasa nake cewa a cikin ɗaliban akwai wanda suka ci amana. Na babbashi misali, na ce hatta Dr. Idris ɗin ma shi ma ai haƙuri yake yi. Akwai mutanen da zama da su yake haƙuri, ba wai dan yana jin daɗin tafiya da su ba. Amma tun da ba shi ya kafa majalisin Dutsen Tanshi ba, shi ma ya zo ne ya samu ɗaliban a sama kuma ya shiga cikin rububi ya iba. To yanzu yana ganin cewa yanzu shi ma ya yi ƙarfin da zai je ya kafa tashi majalisin. Cin amana na farko shine Dr. Jamilu ya je iban ɗaliban da je iban ɗaliban da ba shi ya kafa su a Dutsen Tanshi ba, sannan ya tafi da su wani wuri ya je kafa. Ya je ya tafi da su wani wuri. Yanzu tambayar da ya kamata ma farko ma a fara ma Dr. Jamilu, menene dalilin da ya dawo da shi Dutsen Tanshi? Shin takarda ne aka rubuta mishi aka ce ya dawo Dutsen Tanshi, ko kuma a'a shi ne ya ga ya kamata yanzu ya dawo Dutsen Tanshi ya ci gaba da karantarwa? Haka aka dinga zagin su shugabannin shugabannin cewa an kore shi, an yi waye, an yi waye, an yi waye. Wallahi wallahi ku 'yan social media ku ji tsoron Allah kuma ku yi adalci. Amma ku dinga ɗaukan wai kalmar hassada, kowa ya dinga cewa ana mishi hassada, wannan ana yin kaza, wannan ana yin kaza, ana yin kaza. Ku yanzu ba ku ga laifin abin da ya yi ba. Yanzu idan majalisin in shi ya kafa majalisin, duk abin da ake masa ba zai yi haƙuri ba? Dole dole zai yi haƙuri, wallahi ba zai tashi a wannan wajen ba.
Saboda yana jin ya gina wani abu na tsawon lokaci. Amma yanzu Dutsen Tanshi, tunda ba shi ya gina ta ba, ya zo ya samu ɗalibai ne a sama. To saboda haka yanzu sai yana da dama, duk abin da ya ga dama zai iya yi, wannan shi bai dame shi ba. Amma in ba son zuciya ba, yanzu duka duka Malam Ali hasada yake ma Dr. Jamilu. Malam Suleiman Manzo hasada yake ma Dr. Jamilu. Altanshawi hasada yake ma Dr. Jamilu. Kusan mafi akasarin jigajigan ɗaliban da suke karantar wannan, babu wanda 'yan social media ba su ɓata su ba, da wasu daga cikin ɗaliban da suke wato ainihin karantarwa, suke zuwa sauraron karatu, da suke zuzzugawa suke ɓata wa'annan mutanen. In ba son zuciya ba, wa'annan karankata kaf ɗinsu hasara suke yi, suke yi. Karankata kaf ɗinsu hasara suke yi. Akwai wa'anda suka zamanto cewa suke cikin wa'anda suke ziga Dr. Jamilu da nufin cewa wai su wa'annan su suke ganin cewa su ne jigogi. Wallahi na rantse da Allah, lokacin da zan zo da zan zo Dutsen Tanshi, wani zuwa da ne na ƙarshen nan, akwai ɗaya daga cikinsu ya kira ni. In za ka na ji labari, baya taɓa kira na a waya. In ka ga ya kira ni a waya, to sai dai in zan je, in ya ji zan zo Dutsen Tanshi, ko kuma in wani kadiya ta tashi sai ya kira ni ya cika ni da surutu. Kuma in ka ji maganganu marasa ma'ana, maganganu na rashin hankali. Ina malam wani kaza, kai baka ganin mutum nawa ne suke bibiyan shi a social media? Ai an manta da labarin shi. Ai ka je ka duba live din shi, ka je ka gani, kwata-kwata mutanen da zaka gani bai fi mutum kaza ba. An shafa labarin shi, ina kaza. Lokacin zan je Dutsen Tanshi, kusan zuwa na da ne na ƙarshe kenan, haka ya kira ni: "Na ji labari zaka zo Dutsen Tanshi." Na ce eh. Dala in an zo a yi ragargaza. Shi ragargaza shine a kira ƙungiyar Izala a ci mutuncinta, a kira shugabannin Izala a ɓata musu suna, a yi musu waye, a musu waye. Shine shi abin da yake gani shine ragargaza. In dai zaka kira shugabannin ƙungiyar Izala ka ci mutuncinsu, ka aibanta su, ka ɓaɓata su, to wannan shine ragargaza. Na ce mashi naji, ba damuwa, Allah ya kai mu. Da na zo na yi hutubar Juma'a, sai na ɗauki wani topic daban kawai na tattauna a kanta. Da na ɗauki wannan topic ɗin na tattauna a kanta, na yi wasu abubuwa kawai, karatutuna na daban, aka idar da na yi sallar Juma'a aka idar, tun daga nan suka nuna karaya a cikin abubuwa nan. Da daddare aka zo karatu, wai da aka zo karatu, daga cikin babban laifin da na yi a Dutsen Tanshi shine ina lissafo manya-manyan malamai da muke ji da su a ƙasar nan, shine na ba da misali da Dr. Jalo. Dr. Jalo, ka san duk duniya su wa'annan da ka gani ba su da maki. In dai zaka je Dutsen Tanshi a gurin wa'annan, su wa'annan da kake jin wai su ne shugabannin Dutsen Tanshi, in har zaka zage ka zagi Dr. Jalo, ka aibanta shi, ka ce mai ulama'u timbi waye kaza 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 da sauransu, to su kai ne hero. Ka kira wa'annan shugabannin Izala ka ci mutuncinsu, in dai zaka je ka yi wannan abun, to a kai ne na gaba gaba. Amma in ba za ka yi ba ka yi. To daga cikin babban laifina a Dutsen Tanshi shine na ba da misali da Dr. Jalo, shine laifina. Na ce Dr. Jalo babban malami ne, kaza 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 kaza, dan me zan zo in ambaci Dr. Jalo akan wannan kujerar? Dan me zan zo in ambaci Dr. Jalo akan wannan kujerar? Sannan in ka duba da'awar Dr. Idris, ai Dr. Idris ba irin wannan da'awar yake yi ba. Yawanci sun zo sun ɗauki wani tsari na hayaniya. Dalili, wallahi ka je ka duba dalili ne yake sa Dr. Idris yake yin ire-iren wa'annan abubuwan. Kuma ko lokacin da muka zo Dutsen Tanshi muka tada ƙura, wallahi duk wata musiba da aka zo aka yi a Dutsen Tanshi, Jamilu shi yake jawo wannan abu.
Ko lokacin da muka zo muka yi wannan abu, me ya jawo? Ai maganganu ya dinga yi a wannan lokacin, ya dinga yin maganganu, ya dinga yin maganganu. Mu mun san cewa shi ya jawo wa'annan abubuwan da sauransu. Ya dinga taɓa su Giya Ɗaya, ya dinga taɓa su wa yake da suna wannan, har su ma suka zo suka kawo wa'annan yaran su Ismail ɗin da wani waye suka da wannan na wancan garin, waye a Salafi ko waye, shine wanda har ya zo ya yi wa'azi akan cewa wa'azin Dr. Idris, tafsirin Dr. Idris, ‘yan ƙalaƙati ya fi na Dr. Idris. Daga nan wurin muka ce muwa ba za mu yi haƙuri ba. Kar ka manta fa cewa fa ni fa ina cikin ƙungiyar Izala. A cikin ƙungiyar Izalan nan da nake ciki kuma ni ina daga cikin top a cikin ƙungiyar Izala a cikin garin Jos, a reshen da a local government ɗin da nake ciki. Kuma tun Dr. Idris yana raye ya sani. Yana raye ya sani. Amma duk da haka bai hana ni in tsallake in zo in hau kujerar Dr. Idris ba. Kuma ya san ina wannan ƙungiyar, domin mukan tattauna mu yi hira dangane da abin da yake da alaƙa da ƙungiyar. Amma duk da haka, tun da wannan yaron ya je ya tsallaka ya taɓa da'awar Dr. Idris cewa tafsirin 'yan ƙalaƙati ya fi nashi, muka zo muka yi iban karen mahaukaciya a wannan wajen, wanda ya har yau na tuna abin da na yi ina da na sani. Wannan wa'azin da na yi, domin na san ba wa'azi ne wanda Allah yake so ba, ba wa'azi ba ne wanda Manzon Sallama ya karantar. Mun san irin wa'azin da muka zo muka yi a wannan lokacin, huce hauci muka yi. Kowa ya zo ya hau ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, wajen mutum tara a wannan kwanakin suka yi wa'azi. Kuma irin taɓa Jamilu abin da ya je ya yi, da ya je ya yi, shi ne muka zo mu warware shi da hanyar zafi. Duk ba wanda ya je ya tada ƙura a Dutsen Tanshi kamar ni. Ba irin cin mutuncin da ba mun ba social media. Ba irin duk abin da ba a yi ba na cin mutunci da mutane ba su mun ba, saboda na je na yi wannan. Don me ina cikin ƙungiyar Izala kuma zan zo in yi wannan wa'azin? Kuma ni na tabbata abin da na yi ban kyauta ba, ba daidai ba ne. Irin tsaron wannan wa'azin da na yi ba daidai ba ne. Amma abin da zai baka mamaki, da muka zo muka yi wa'annan wa'azuzzukan muka gama, aka yi bala'i, aka tada ƙura, hankali ya tashi. Kawai lokacin da na tashi na ce zan zo Dutsen Tanshi, zan zo Dutsen Tanshi in zo in yi karatu. Kuma in na zo zan yi sallar Juma'a. Duk aka amince, ni shugaban ƙungiyar Malam Ya'u da shi muka yi wannan maganar. Ya ce min sallar Juma'a akwai matsala a kan shi. Shi baya shiga musu cikin abin da yake da alaƙa da sallar Juma'a. Amma dai karatu wannan in zo, Allah ya kawo ni lafiya. Wallahi abin da zai baka mamaki, ka tabbatar da ƙungiyanci ya shiga jikin su ma wa'annan da suke zagin 'yan ƙungiyar Izala. Kawai shikenan, the next thing kawai da aka je aka zauna aka ɗan yi kus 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 kus, kawai sai aka turo ni Injiniya Ayuba yana jina, shi aka turo ya kira ni a waya yake gaya min cewa maganar sallar Juma'a wannan dai ba zai yiwu ba. Tunda shi dama Malam Sagiru, in kana so ka ga tashin hankalinsa da shiga damuwarsa, to ka zo ka ce za ka yi sallar Juma'a wannan wajen. Yanzu yana daga cikin abin da yake tayar masa da hankali na'iban da aka zo aka ɗaɗɗaura masa a bayan nan, wayannan na'iban da aka zo aka ɗaɗɗaura masa, saboda mutane suna complain masallacin ya kusan gama yayewa. Ba wai an ce baya karatu ba ne, amma yawanci maganganun shi duk a cikin cikin shi yake yi. A cikin cikin shi yake yi, ba a fahimtar me yake faɗa. Har aka zo aka samu shi wayannan na'iban da sauransu, to shi hankalin shi a tashe yake. Dole a dinga ba shi uzuri a cikin wasu abubuwa da sauransu. Bayan an zo, aka zo aka ce sallah dai ba zai yiwu ba, amma karatu in zo in yi. Wallahi abin da zai baka mamaki, karatun ma kawai sai aka ƙara kira na fa aka ce to karatun ma fa akwai wasu matsaloli, amma maganan karatun ma shi ma in dakata. In dakata da maganan karatun. Ka sa abin da zai baka mamaki?
Shi shugaban majalisin, Malam Ya'u, wallahi tallahi bai sani ba, da kunne na ne na ji, ba labari aka bani ba. An tambaye shi me yasa Malam Nadiri zai zo ya gabatar da karatu a nan wajen, sannan kuma an zo an ce wai ba zai zo ya gabatar da karatun ba, me ya faru? Ya ce a bar maganar kawai. Aka ce a'a, yana da kyau a yi bayani akan maganar. Kawai abin da ya faɗa shine, na zo da umarni nake ba su cewa zan zo in yi sallah, da umarni na ce musu zan zo in yi sallah, shi yasa suka ce a ba zan zo in yi sallah ba da sauransu. Bayan ni kuma da mutunci da darajawa muka yi magana da shi, ya ce ba damuwa, ya yi min addu'a da sauransu, kuma daga baya zo ya canja maganar. To amma a lokacin sai na masa uzuri, na gane daga wani guri ne ake kunno wutan, daga wani guri ne ake kunno wutan, sai na masa uzuri. Abin da zai baku mamaki, kun san me ya faru? Dalilin da muka gama bincike muka gane dalilin daga kuma reliable source, dalilin da yasa aka hana ni zo yi sallar Juma'a a Dutsen Tanshi, kuma dalilin da yasa aka hana ni karatu a Dutsen Tanshi, shine wai an gaya ma wani daga cikin shugabannin wai ni bayan lokacin da muka yi faɗa da ƙungiyar Izala, wai na je na rubuta takarda na ba Izala haƙuri. To wannan haƙurin da na je na ba ƙungiyar Izala, yanzu kaga kenan na koma biɗa kenan, na koma cikin 'yan gargajiya. To saboda haka shine dalilin da yasa aka ce to ba za a bani ba. Shi yasa a hutubar Malam Sagiri kaji yana cewa da a ba dan biɗa, domin shi a istilahin shi duk ɗan Izala ɗan biɗa ne. To gara a bar mai kurakurai ya zo ya ta zama a gurin, bi ma'ana gara a bar Dr. Jamilu ya zo ya ta zama a wajen. Wanda kuma na rantse da wanda raina yake hannun shi, idan da Dr. Idris yana raye, idan da Dr. Idris yana raye, kai ba ma wai inda Dr. Idris yana raye ba, idan da Dr. Idris yanzu zai dawo duniya, da zai dawo duniya, wallahi wanda zai fara yaƙa su ne wa'annan shugabannin da suka ɗaura mashi Dr. Jamilu akan wannan kujerar. Saboda menene? Ƙimar kujerar Dr. Idris. Ƙimar kujerar Dr. Idris wallahi ta wuce a hau a dinga mata irin wannan karatun da hawa kawarar. Me yasa duk ƙasar nan babu wani malami da zaka ga yana barin wani ɗalibi ya hau masa kan kujera? Saboda yana gudun kar abin da ya gina ya rushe. Kada abin da ya gina ya rushe. Dr. Idris za ka samu ba inda yake zuwa, kullum yana gida, yana zama yana research, yana zama yana research, yayi wannan yayi wannan. Amma yanzu ka duba yanzu halin da ya zamanto cewa ake kai. Ka ta inda za ka gane ma tafiyar ya zamanto makirci. Duk wanda za a amfana da su a wannan majalisin Dr. Idris ɗin, duk an aibanta su, an sa musu allegation. Kuma duk allegation ɗin da ake ɗaɗɗaura musu ba allegation ba ce ta sata, ko kuma allegation ɗin neman mata, ko kuma allegation da za a zo a ce an kama wani yana zina. Duk ba irin wannan allegation ɗin ba ne. Kawai allegation ɗin shine suna ma Dr. Jamila hasada. To tunda suna ma Dr. Jamila hasada, bai kamata ba a yi an yaƙi aran ma, an kore shi a wajen. Yanzu arama kwata-kwata babu labarin shi, ya ma daina zuwa wajen. Me laifin arama? Shine arama daga cikin laifuffukan shi shine ya je ya shiga gwamnatin ƙaura. To shi bar nashi a gefe. Idan arama ya yi wannan laifuffuka da sauransu, yanzu Altanshawi, ka duba irin ilimi da Allah ya ma Altanshawi, wallahi tallahi ba wai alfahari ba, kafin ka ga sa'an Altanshawi, sa'an Altanshawi in ta fuskar ilimi ne, irin baiwa da Allah ya masa na karatu da gogewa, wanda in ana so a ɗauki wanda suka tarbiyyantu, wanda da'awarsu ta kai irin da'awar Dr. Idris, wallahi tallahi in ana so a ɗauki wanda suka ɗauki irin wannan hanyar, Altanshawi yana ciki.
Ya je Niger ya yi karatu, shi shekara nawa ya karatu a Niger? Shekara nawa ya zo yanzu Saudiya ya yi masters a Saudiya? Ka je ka tambaya, ka je ka yi digiri a wani wuri, in baka kai guru ba, wallahi Saudiya ba za ta baka ka je ka yi masters ba. Amma duk da wannan ilimin da wannan kutubu sittan da ya zamanto cewa duk ya haddace, amma yanzu duka an yaƙe shi, ana kuma kan yaƙan shi, ana nuna ma mutane cewa ai shi ba mai karatu ba ne. Ko ba a cewa mai karatu ba ne, mahasadi ne. Me laifin shi? Shine yana ma Dr. Jamilu hassada. To tunda yana ma Dr. Jamilu hassada, bai kamata a amfana da ilimin shi ba. Bai kamata a amfana da ilimin shi ba. Dubi Suleiman Manzo. Duk abin da ake wannan bawan Allah ba za ka ji yana magana ba, duk inda aka buga aka kai aka kawo ba za ka ji ba. Amma sanda Dr. Jamilu ya aibanta shi da cewa shi dan madakhila ne, yana nufin bi ma'ana shi mutumin su Baffa Hotoro ne. A duk kuma wannan shekarun da ya zauna yana zaune da Dr. Idris, da Dr. Idris ya bashi karatu har guda uku a gurin, duk bai san mutumin su Baffa Hotoro ba ne. A shafin shi haka ya faɗi wannan magana, ya ce ya faɗi wannan har ya kawo kalmar mata maza. Yanzu ana nuna ma mutane duk da rashin shi, shi ma an jarraha shi, an aibanta shi, shi ma mutane su daina bibiyan shi. Malam Ali nan gashi nan, Malam Ali nan wanda Malam Ali irin baiwar da Allah ya masa da kuma jajircewarsa da daɗewarsa a wannan majalisin da daɗewarsa, su ne asalin manya-manyan, in ka cire wa'yancan su manya-manyan maluma irin su Disina, irin su Malam Tijjani Guruncin suwaye, Malam Ali tawadu'u ne kawai yake yi, amma wallahi duk wani wanda yake gurin ya san waye Malam Ali. Kuma tsabar kishin majalisin ne yasa ake ta ma Dr. Jamilu gyara, saboda menene? Kar a dinga duba martabar kujerar ake dubawa. Martabar kujerar da darajar da kujerar take da shi ake dubawa. Ba wai shi karan kanshi kawai Dr. Jamilun ba, a'a, martabar kujerar ta wuce a zo ana irin wa'annan kurakuran da sauransu. Amma haka mutane suka sa shi a gaba. Ko yanzu ka je ka duba kasan comment ɗin bidiyon shi, sai ka je ka ga inda ake hasada, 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 hasada. An samu wasu ɗimammu 'yan social media marasa kirki da sunan ɗalibta suna hura wutar rikici a tsakankaninsu, suna hura wutar rikici a tsakankaninsu. Saboda haka yanzu dai Dutsen Tanshi ta nuna dai in kana so ka mori Dutsen Tanshi ka ji daɗi, to ka je ka yi faɗa da Izala. Mu kuma billahi alladhi la ilaha illa huwa, da mu koma irin wannan ruɗin abin na da, wallahi gara dama asali ni dalilin da yasa na je Dutsen Tanshi dan Dr. Idris ne, kuma Allah ya karɓi ran shi, shikenan. Amma muna gefe, muna nesa, kuma muna kishin gurin, kuma muna kallon abubuwan da yake faruwa, kuma ba ma so, kuma ba ma jin daɗi. Amma wallahi ko ba daɗe ko ba jima, wanda yake yi dan Allah, Allah zai tabbatar da shi. Wanda yake yin dan Allah, Allah zai tabbatar da shi. Wanda kuma burinsa neman ɗaukaka yake yi a ambace shi koda da la'ana ne, shi ya yarda. Koda da la'ana ne, koda da la'ana ne, shi ya yarda a ambace shi. To shikenan, aje ga fili ga mai doki. Amma ni dai na san cewa billahi alladhi la ilaha illa huwa, wayannan kalmomi da kuke faɗa, wai a ce wai ai haka ma Dr. Idris aka dinga bibiyan shi, wai ana bin shi da kurakurai, wallahi ba irin na Jamilu ba ne. Kurakuran Dr. Idris ba irin kurakuran Dr. Jamilu ba ne. Ba ma haɗi, ba za ma ka kwatanta ba, ba za ma ka kwatanta ba, ba za ma ka kwatanta irin wa'annan abubuwan da ya zamanto cewa ba. Kuma wallahi tsoron da nake ma Dr. Jamilu, tsoron da nake ma Dr. Jamilu shine wallahi za a wayi gari, za a wayi gari wannan duk wannan wai wannan yaran da suke ziga shi, suke reposting din shi, suke wasu abubuwa da sauransu, duk ran da wata ƙura ta zo, wallahi zan shi za a wurin shi za a koma.
Shi yasa ka yi abu kawai dan Allah. In da ka yi abu, ka yi abu dan Allah. Maganar ku dinga wai ziga shi, kuna cewa wai ana mishi hasada, ana mishi wane ne, ana mishi waye, ana mishi waye. Wallahi ku fito ku gaya mishi gaskiya. Kowa yana da buƙatar shi kuma yana son karatun shi. Babu wani wanda ya zamanto cewa ɗalibi na ahalus sunna da ba zai so a ce an samu jajirtacce yana faɗan abubuwan da wani ba zai iya faɗa ba, abubuwan da ya zamanto cewa wasu ba za su iya faɗa ba, shi yana iya jan gaba ya je ya faɗa. Amma ka fito ka gyara karatunka, ya rage adadin karatuttukan da ya zamanto cewa yake yi, ya ɗauki waɗanda zai yi itƙaninsu inda magabata suke yi, za su zo su karantar, sai an kai an kawo, an taɓa nan, an duba nan, an yi kaza, an yi kaza, duk aje a yi wa'annan abubuwan da sauransu. Amma maganar mu zo muna aibanta wasu, wani shi ya sa guba, wani shi ya ma malam rashin kunya, wani shi ya yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, wallahi duk ba za ta kai mu ba. Wallahi duk ba za ta kai mu ba. Duk wa'annan abubuwan da muka zo cewa muke yi ba za ta kai mu ba. Kuma wallahi in gaya muku cewa wai in muka ce wai faɗa da Izala, a zo a yi ta faɗa da Izala, shine kake ganin cewa sunna shine abin da zai ɗaukaka, wallahi mun ci baya. Mu mun yi a baya, yawa muna cikinta, kuma dalilai ya sa mun je mun yaƙe ta, amma wallahi har abada ba za mu sake ba. Duk da cewa ni ban koma cikin ƙungiyar Izala ba, ban koma cikin ƙungiyar Izala ba, ina gudanar da rayuwata kuma da awata duk bata tsaya ba. Amma ni wai a zuwa ƙara samu na in yi wannan wautar da wannan haukar da muka yi a baya na fitowa mu zo mu ci wacce mutuncin ƙungiya, wallahi ba za mu yi wa'annan abubuwan ba. Dan shi ma daktan kun mai mummunar fahimta ne, kun ma Dr. Idris mummunar fahimta. Shi yasa wasu suke da yake sun shigo lokacin kadiyar iyaka na abu da iyaka nasta'in, sai suka ɗauka kawai duka Dr. Idris irin da awashi kenan, kuma ba irin da awarsa ba kenan. Zama yake ya karantar, amma in an zo wajen bidi'a ko in an zo wajen maganar tauhidi baya wasa da shi. Amma ya karantar da sallah, ya karantar da azumi, ya karantar da zakka, ya kai sauke littattafai da dama, ya saukar da littattafai da dama. Duk wannan abun da kake ganin yana yi ko wallahi zai zama labari kuma zai zama tarihi.